Bakinsa ya zare daga kunnen nata bayan ya mata wata sahihiyar sumba wacce ta sanya ta sakar masa kukan shagwaɓa tana dukan ƙirjinsa haɗe da faɗin, "Ashfaq, bana so fa." Sake kai bakinsa ya daidai kunnen ta ya mata raɗa ya ce, "Dan Allah ki daina ce min Ashfaq ɗin nan, my strawberry, kin ji?" Cikin shagwaɓa ta ce, "To ni wanda suna zan ringa faɗa maka?" "A'a, ke zaki zaɓa da kanki, amma ni dai ki daina ce min Ashfaq ɗin nan." "Ni dai gaskiya ban san sunan da zan ki faɗa maka ba." Haɓarta ya ɗago ya zuba mata narkakkun idanuwansa, ya ƙasa da kansa yana lasar ƙasan wuyanta. Bakinsa ya kama ya fara kissing nata, sosai yake shan bakinta yana hura mata iskar bakinsa. Idanuwansa ƙyam a kanta yana ma harshenta sahihin tsotsa. Saurin rumtse ido tai tana dukan ƙirjinsa, amma sam bata hana shi ba, sai kawai ta sakar masa kuka. Zare bakinsa ya wanda ya jiƙe da yawunta. Yana lashewa ya sake matse ta a jikinsa. Ya ɗago kanta ya ce mata, "Kalle ni, my strawberry, to sai ki faɗa min ko irin wanda Mufida take faɗa min ne, sweetheart ko masoyiyata?" Duk da ƙafa ta sanin ta ce, "Ai kai ba sweetheart ina ba ne, ni dai ba zan faɗa ba." Ta saurin yin ƙasa da kanta tana ɓoyewa cikin ƙirjinsa. Murmushi yayi ya ce, "Shikenan, na ƙyale ki, wataran zaki faɗa da kanki." Ɗaukar ta yi cak, bai dire ta ko ina ba sai akan dining table. Shi ya ciyar da ita daga nau'ikan abinci da masu aiki suka girka. Bayan ta ƙoshi ya janyo ta falo, zaunar da ita ya saman wata lumtsetsiyar kujera, ya koma gefen ta ya zauna, ya jawo ta ya sanya ta cikin jikinsa ya ce, "Ya jikin naki?" Shiru ta yi bata ce masa komai ba sai leɓɓanta da take ɗan ciccizawa a hankali tana kwakwaɓe fuska. Hannunsa ya zura cikin rigarta, ƙirjinta ya shafo a hankali ya lumshe idanuwansa, ya ƙara ɗan sakin ta ɗan ƙara sakin ƙara ta ce, "Wash Ashfaq, ka daina, babu daɗi fa." Guntun murmushi ya ce, "To nan da awa fa za a fara shirye-shiryen, don haka ki kasance cikin shiri, ko kuma na ce za a zo a shirya min ke, don nan da anjima za ki ga Anty Laila ta zo da mai kwalliya don ta shirya ki." A shagwaɓe ta ce, "Ashfaq, please ka kai ni wajen Najima." "No, sai anjima za ku haɗu wajen shagali." Kukan sangarta ta sanya masa tana tura kanta cikin ƙirjinsa. A kunne ya raɗa mata, "Okay, kina so na ƙara irin na jiya ne? Oh, please, kin ji?" Yayi magana cikin wani irin shegen salo yana hura mata iskar bakinsa. Ya zura hannunsa cikin rigarta a hankali ya kamo nipples ɗinta wanda ya lailayawa. "Wayyo Ashfaq, ka bari, wallahi bana so." Sauran maganar ta maƙale saboda wani irin murza mata nipple da yayi. Yana tsotsar kunnenta haɗe da sauke mata ɗumammen numfashinsa. Ƙanƙame ta tayi a jikinta ya soma rawa, wasu irin abubuwa suna bin sassan dukkan wata gaɓa ta jikinta. Idanuwa ta rumtse da ƙarfi tana sakin numfashi. Cikin fisgo numfashi tace, "Ashfaq, please, kai ka daina, ina jin wani iri, wallahi ban so kaji." Ta faɗa tana riƙe masa hannunsa tana masa kukan shagwaɓa. Numfashi ya fesar ya zare hannunsa daga rigarta, jarumarsa ta yi wani irin haniniya ta kumburo. Matse ta yayi jikinsa ya sumbaci kumatunta zuwa gefe-gefen wuyanta ya ce, "Okay, yi shiru, na daina, amma zuwa dare zan sha abuna na musu son raina, wallahi ina son ki da dukkan komai naki." Samha a sangarce ta bugi ƙirjinsa ta ce, "Ban yarda ba wallahi, zafi nake ji, da ƙarfi kake matsawa. Ya ilahi, oh my strawberry, zaki kashe ni da salonki ki ji, zaki kashe ni da salonki, ji ki uwa ɗakin ki yanda take kumburowa." Ya ƙarashe maganar yana ɗora hannunta akan jarumarsa, jin yanda take tsalle abu ba kaɗan ba. Samha ta saki ihu ta yi tsalle ta dire gefe tana yarfa hannayenta da kwakwaɓe fuska. Ashfaq me zai yi in banda dariya, yana tafa hannayensa ya ce, "Oya, zo mu kwanta jikina na ji ɗumanki, ba abin da zan miki." Samha ta girgiza kanta cikin sauri ta nufi ɗakin tana cije lips ɗinta saboda sosai ƙasanta yake mata zugi, duk da kuwa yanda duk don kuwa yanda ya lailaya ta da gasa ta, yanda Anty Laila ta gasa ta. Ashfaq bi ta da kallo har ta shige ɗaki, dariya kawai yake mata. Lokacin da Nusaiba ta isa Abuja, bayan ta je wajen bokarta, ta isko layi mata da maza ba adadi, kowa da matsalarsa. Ta jira har layi ya zo kanta, durƙushewa ta yi a gabanta cikin kuka take faɗa mata damuwarta. Cikin wata irin murya ta ce, "Dakata, kalli nan." Nusaiba ta kalli ƙoƙon tsafi, idanuwan da ta waro waje cike da mamaki ta ce, "Ki taimaka min, da ni ta dace ba da shi ba." Ta ƙarashe magana tana riƙe ƙafar bokanya Zuwairiya. Zaruwiya. "Ok, na ji, kar ki damu, daman ai na ce miki ki yi haƙuri har ta shiga gidan. Don haka yanzu turare zan baki, ki yi ƙoƙarin rungumar ta, ta ji ƙamshin a jikinki, zai sanya mata muguwar sha'awar ki, duk abin da kike son yi da ita za ta yarda fiye da mijinta. Ke nan gaba kaɗan ma za ta iya hana shi kanta sai ke." Wani irin ihu Nusaiba ta yi cikin farin ciki ta bata kuɗin ta tafi su ta bata. Turare ta haɗa mata wanda sai ta kira ruhanai ta tashi bori kafin a haɗo shegen sihirin cikin turaren ta bata tace, "Ki ƙoƙarin juyawa lafiya, ki zubar da ruwan can An karya sihirin ciki. Nusaiba ta ce na gode, an gama, yanzu zan tafi. Ta ƙarashe magana tana sanya 'yar guntuwar kwalbar cikin bra ɗinta ta fito ta shiga mota ta ɗauki hanyar zuwa Lafiya. Tana shigowa Lafiya ana sallar la'asar, kai tsaye gidansu ta je, kamar daga sama suka ganta. Ba ɓata lokaci ta yi wanka ta shirya cikin tsadaddun kaya ta shiga motar ta ta nufi gidan su Samha. Masha Allah, 'ya'yan Kamilu da Mariya sun sha shiri tsaf, ankon biki suka saka, mahaɗa suka yi a gidan Isiyaku domin su tafi tare da su Surayya. Ayya shirya yaranta ta yi tsaf, su ma anko suka sha. Surayya da Basira Na'im an sanya masa shadda. Yakum ta ce wai Maimuna har yanzu shirin ne bai gama ba? Kamila ɗiyar kawu Kamilu ta yi dariya ta ce kai Yakumba akwai azarbaɓi, sai ka ce zuwa zaki. Batula ɗiyar Mariya ta ce ai kam dai tashi mu je da ke, kar ki yi mafarki. Yakumba ta yi dariya ta ce oh, ni zan iya wannan kaɗe-kaɗen da raye-raye, ai sai kunnuwana su ƙarasa toshewa. Ayya daga can cikin ɗaki ta tsaya tsara yaranta tsaf gaba tana musu nasiha. Surayya kin ga ke ce babba, don Allah ku nutsu ku kama mutuncin ku, ki tattali ƴan uwanki duk inda kika jefa ƙafar su su jefa tasu, kin ga yau yayunku ba su da damar kula da ku. Ku nutsu a yi sabga lafiya a gama, banda haɗama wajen cin abu idan an baku, don Allah kun ji. Surayya ta ce Tom Ayya, insha Allahu ba za mu baku kunya ba, yauwa ku je Allah ya muku albarka. Ku da yayyunku baki ɗaya, amin. Suka amsa suka fito. Ayya tana faɗin umma na ɗan musu nasiha ne su nutsu idan sun je. Kamila don Allah kula da ƙannenku. Kamila ta amsa da insha Allahu Ayya. Yakumba mun tafi. Addu'a suka musu suka tafi, wanda za su je bakin titi sai su shiga Napep. Radiya cikin shirin zuwa gidan Samha tana tsaye a bakin titi jiran Napep. Wani Napep ta tsayar, aiko mace ɗaya ce a ciki. Hajiya ina zuwa? Radiya tana taunar cingam ta ce gidan sarki. Oke shiga mu je. Radiya ta shigo da sallama, matar dattijuwa ce ta amsa mata. Ta zauna, Raliya ta gaishe ta cikin fara'a ta amsa. Nan gaba kaɗan aka shige matar wanda wajen fitowa Raliya ta taimaka mata ta fito. Suka ci gaba da tafiya, kusan a tare suka isa ƙofar gidan da su Surayya. Tun daga wajen gidan uban abin zai ƙayatar da kai. Kamila ta kira Samha lokacin wayar ta na hannun Ashfaq ana shirya ta, shi ya ɗauki kiran. Jin 'yan gidansu ya saka aka musu iso wajen taron, suka zazzauna suna bawa idanuwansu abinci. Nusaiba bata samu isowa da wuri ba saboda sai da ta biya gidan su Tafisa, a can ta shafe jikinta da shu'umin turaren tsafin. Bayan ta zo ta samu waje ta yi fakin ta kira Samha. Ashfaq ya ɗaga kiran lokacin yana tsakiya da shirya kansa. Hello, ina ji. Nusi ta waro ido jin muryar Ashfaq. Keɓewa ta tace ina yini ranka shi daɗe, don Allah Samha fa. Ashfaq wani irin faɗuwar gaba ya ji bai san dalilin ta ba. A take a cikin zuciyar shi ya fara maimaita a'udhu billahi a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Sai da ya maimaita sau uku ya haɗe fuska kamar a gaban ta yake ya ce da wa nake magana? Nusi ta ƙara nutsuwa ta ce ƙawarta ce. Ashfaq ya ce okay, yanzu ba za ki samu ganin ta ba, ki jira za a kai ki inda ake zama, idan an kammala sai ku gaisa. Nusi wani irin tuƙuƙin baƙin ciki ya tunkare ta a ƙasan zuciyarta, ta haɗiye yawun baƙin ciki ta amsa da to nagode. Ashfaq ya katse kiran yana jin har zuciyarsa bai yarda da matar nan ba, saboda mafi akasari idan ya ji faɗuwar gaba akan mutum tabbas ba abu mai kyau yake biyo baya ba. Haka yake shi tun yana ƙaramin sa. Wayarsa ya ɗauka wata namba ya kira, bugu ɗaya aka ɗaga, daga sallama cikin girmamawa ake gaishe sa. Cike da izza ya amsa yana faɗin ina fatan duk waɗanda suke shigowa ana ankare da kowa. Daga can aka ba su amsa da eh yallaɓai, kuma ana tabbatarwa da kowa cikin karamci ka duba da ta CCTV kyamara zaka ga shiga da ficen kowa. Ashfaq ya ce okay, thank you. Ya katse kiran ya isa wajen tafkekiyar TV plasma ya kunna CCTV kyamara. Yanayin yanda ake tarbar jama'a da shigowar kowa abin ya ƙayatar da shi sosai, sai sakin murmushi yake yi. Idanuwansa suka sauka akan Nusi ta sai karairaya take lokacin da ta kira waya, ya ga yanda take yatsuna har suka gama ya ga an nuna mata hanyar da za ta bi zuwa wajen zama. Gabansa ya ji ya faɗi ya furta wallahi ban yarda da yarinyar nan ba, har ta tafi ba zan bari ta yi magana da matata ba. Masha Allahu, ado na ƙetare ne aka yi ma Samha. Ta zama tauraruwa a cikin taurari. Wani narkakken lace ubansu mai tsadar gaske kalar sararin samaniya Laila ta saka Samha ta shirya cikinsa. Bayan an mata kwalliya ta ɗora alkyabba mai tsananin kyau da tsada. Banda ƙamshi babu abin da Samha take, dole ka kalle ta ka sake kallon ta. Ɓangaren Ashfaq ma ya ɗauki irin kalar lace ɗin Samha, ya saka wani irin mashahurin yadi wanda kana kallon sa ka san na musamman ne. Ya ɗora alkyabba daga sama, ya rabbi. Ba maganar irin kyau ɗin da yake ake ba. Najima ma haka aka shirya ta irin kayan Samha. Muhsin ma haka ya shirya irin kayan Ashfaq. Wajen taro an ƙawata shi sosai da kayan kwalliya. Masha Allah, idan ka kalli wajen dole ka ji sarauta ta shiga ranka ka ce daman kai jinin sarauta ne. Wani irin kek ne mai ɗauke da pictures ɗin Samha da Ashfaq and Muhsin da Najma. Banda wani irin kiɗa mai taushi da algaita da sarewa ana ta busawa a wajen, babu abin da kake ji.
Dole ka ji tsumi ya motsa idan dai kai ɗin jinin sarauta ne. Bayan Laila sun fita ya gama dukkan shirinsa ya shigo bedroom ɗinta. Zaune take gefen bed ɗin, ta yi wani irin kyau na ban mamaki, sai baza ƙamshi take. Idanuwansa masu sanya ta zaucewa ya tsura mata ido. "Hello baby na." Samha ta ɗan kalle shi ta zumburo baki gaba tana ƙifta matsakaicin idanuwansa sosai ta ga kyawunsa tamkar Balarabe, wani irin fitinannen ƙamshinsa ya kawo hancinta farmaki. Karkatar da kanta gefe ta cikin zallar shagwaɓa ta ce, "Ashfaq, bacci jikina ciwo wallahi." Ƙarasowa ya wajenta yana wani irin taku na ƙasaitattun maza, ya zauna dab da ita ya ware mata hannayensa ya ce, "Oya zo na ji menene." Kafaɗa ta maƙale ta narai-narai da ido. Matsowa ya sanya hannayensa duka ya janyo ta jikinsa ya rungume ta tsam. Ajiyar zuciya suka sauke a tare yana ƙara kishingiɗar da ita jikinsa. Daddaɗan ƙamshin turaren jikinta sai noƙewa take a shagwaɓe ta ce, "Ashfaq, bacci nake ji kaji." Kanta ya ɗago ya tallafo fuska ya zuba mata narkarkun idanuwansa. Lumshe idanuwanta tayi tana turo baki gaba ta sanya hannayenta ta zagaye wuyansa. Ya sumbaci kumatunta ya kamo hancinta ya tsotsa ya kalli jajayen leɓɓanta wanda suka sha jan-baki kalarsu sai sheƙi suke. A hankali ya raɗa mata, "May strawberry, ba damar na sha bakin ki ko?" Shigewa tayi jikinsa ta saki wuyansa ta riƙe ƙugunsa ta kwakwaɓe fuska tana kallon kyakkyawar fuskar shi cikin wani irin sanyin jiki tace, "Ashfaq, bacci fa. Kuma zazzaɓi nake ji wallahi, jikina ciwo." Ta ƙarashe maganar tana rufe idanuwanta ruf saboda ba za ta iya jure kallonsa ba. Sosai ya rungume ta ya manna bakinsa a kunnenta ya lashi tsakiyar kunnenta ya bata wata irin kyakkyawar sumba. Sai da ƙaran ya fito sosai ta ƙanƙame shi tana sakin ƙara. "Ashfaq, zan yi kuka, bacci nake ji wallahi, da gaske zan maka kuka wajen taron nan Ashfaq kaji." Ta ƙarashe maganar a sangarce tana buɗe idanuwanta ta ɗora hannunta saman sajen fuskar shi mai kyau da tsari wanda ya ji gyara ta fara shafawa ta kai bakinta saman gasassan gargasar da ta zagaye fuskar shi ta ja da farin haƙoranta tana sauke hucin zazzaɓi. "Ouch baby, zafi nake ji, bari kin ji." Ta faɗa tana maƙale kafaɗa ta maƙale tana jan sajensa da haƙorinta. Lumshe idanuwansa yayi ya zuba mata ya fara mata massaging hannu sannu a hankali tana sauke numfashi. Ya fara ƙoƙarin zura hannunsa cikin rigarta, ai kuwa ta daina ta sakar masa fuska tana buge hannunsa. "Ashfaq, bacci." Yace, "No, sai an gama taron, oya buɗe idanuwanki." Ƙirjinsa ta raruma ta gantsara masa cizo tana gunjin kuka. "Oh Allah ya baki sa'a kukan baby, kalli zaki ɓata kwalliyarki." Shiru tayi a jikinsa bata sake ce ko ƙwaƙƙwaran motsi ba sai numfashi take saukewa akai-akai. Yana shafa bayanta yana kissing goshinta tana famar masa shagwaɓa. Maganinta ya ɗauko cikin dabara ya ɓalle ya ce, "My strawberry, ha baki sweet." Kafaɗa ta maƙale tace, "Magani ne bana so." Fuska ya haɗe ya ce, "No, sweet ne, a'a bakin ha bakinki." Ganin fuskarsa ba wasa ta buɗe bakin ya jefa mata maganin ya manna mata bottle water sai ta sha ruwan sosai. Ya janye yana shafa fuskarta ya manna mata sumba a goshi da hancinta. Yace, "I love you masoyiya." Baki ta turo tace, "Ba ruwana da kai tunda baka min kirki." Murmushi yayi mai taushi yana shafa bayanta. A haka har aka zo kiransu yana manne da hannunta sannu a hankali suke tafiya. Ana take musu baya ana watsa musu wasu irin fulawa da wani irin mashahurin turare. Ana rangaɗa guda. Ga wani irin kirari da ake wa Ashfaq ana koɗa shi akan dacen macen da yayi. A ɓangaren Najima ma an shirya ta tsaf kayanta irin na Samha. Haka Muhsin bai kai ba ƙaramin kyau suka yi ba, ba kamar Najima nesa ba kusa ba ta fi Samha kyau. Ga ta fara ƙira mai kyau kawai Samha ta fi ta. Shi ma dan ita tana da jiki ne kaɗan, ita ko Najima ramammiya ce. Tsaye yake yana fesa turare kiran Ashfaq ya shigo. Ɗagawa yayi da sallama, "Kuna wajen ne?" Muhsin cike da haushin Ashfaq ya ce, "Uhum, a'a a gaba." Ashfaq ya gintse dariya ya ce, "Malam, kar ku ɓata mana lokaci, ga mu a hanyar zuwa." Muhsin ya ce, "Hmm, na ji." Ashfaq ya ce, "Iskancin banza, ai kuwa dai a hakan an kwashi romo." Ƙit ya kintse kiran. Najma tana zaune cikin ƙayatacciyar shigarta. Muhsin ya fito yana baza ƙamshi. Knocking ɗin ƙofar aka yi, Muhsin ya gane kiransa aka zo. Kallo ɗaya ya mata ya kau da kansa tsaye nesa da ita. Ya ce, "Mutum kamar aljani sai kyau." Ya ja tsaki, taso mu ga irin tafiyar da zaki." Najima ta waro manyan idanuwan waje tana kallon sa tace, "Ban gane ba." Ƙarasowa ya dab da ita ya ja ya tsaya ya ce, "Ba na ce ki nuna kamar an yi wani abu ba. Ni da ban san me ban taɓa yi ba, ta ina na san yadda ake nuna?" Muhsin ya zauna dab da ita ya kamo hannayenta ya ce, "Don Allah ki dinga nuna alamar an yi miki wani abu, idan kuma kin ƙi yarda ko yatsa ce na sanya miki yanda jikinki zai saki ya nuna alamar na kusance ki." "A'a wallahi ban yarda ba, me kake faɗa haka? Ai ban hana ka ajiya ka yi duk abin da yake haƙƙinka ba." Tsaki ya ja yana matse hannunta da ƙarfi ya fisgo ta jikinsa ya rungume yana hucin da bata san na menene ba.
Sake ni don Allah, zafi riƙon zaka ɓata min kwalliya. An ɓata ɗin, faɗa min su waye kika ma kwalliyar? Dan ma kin samu na haɗa jiki da ke, ai daga yau ni. Najima ta ƙwace kanta tana sakin murmushi, ta matsa can nesa da shi tace, Allah ya huci zuciyarka ya baka haƙuri. Auren dole bashi da daɗi, ni ma haƙuri nake wallahi. Wani mugun kallo ya mata ya ce, okay, kina nufin ba kya so na? Manyan idanuwanta ta zaro tace, saboda Allah idan ba jiya ba yaushe na taɓa zama da kai waje ɗaya ma, to ta ina zan so ka? Amma ni ban ƙin ɗan uwana musulmi duk inda yake. Ta ƙarashe maganar tana miƙewa ta nufi hanyar bedroom cikin tafiyar ta mai cike da nutsuwa. Cikin zafin nama ya miƙe ya bi ta, ya finciko ta, ya matse ta jikin bango, ya danna mata ƙirjinsa. Ƙara ta saki tana faɗin, me haka don Allah? Cikin wani irin cool voice ya ce, ni fa ba son raini, wuce mu je. Ya ƙarashe maganar yana ƙara haɗe ƙirjinsa da nata waje ɗaya. Yana jin wani irin mugun yanayi mai wuyar fassaruwa. Najima dauriya ta nuna saboda yanda ya mata sosai, ta ji wani irin feeling kasancewarta mai sha'awa.